The Sabon Gari Hunkuyi Dam in Kudan Local Government, Kaduna, was once a lifeline for irrigation farming. Its water turned dry lands into thriving fields, allowing farmers to grow a variety of crops throughout the year.
Kowane bangare, kamar kabeji, na kan noma sama da buhu 5,000 a shekarun da suka wuce. Kamar albasa, na kan san noma sama da buhu 4,500 a shekarun da suka wuce. Kamar wajen karas, na kan noma sama da buhu 10,000 a shekarun da suka wuce. Gaskiya, a shekarun baya na samu nasarori da yawa, domin a cikin nasarorin da na samu, na yi aikin makan da yawa, kuma na biya mai iyalina, na biya mai yan uwana, kuma na yi gida, na yi mota, kuma na sai wurare wanda insha Allahu mutane za amfani da su.
For years, the dam's irrigation system helped farmers harvest bountiful crops. These crops were distributed across Nigeria and neighboring countries, ensuring food security nationally and regionally.
A baya can, shekaru da suka wuce, ana samu akalla motocin da suka kai ma 250, 200, 220, 200 idan ma ba kayan ya ja baya. A gaskiya, duk jihohin da ka sani da ke Najeriya, musamman jihohin arewa guda 19, ba inda kayan lambun nan ba a safarar su zuwa can. In kayan kudu, haka nan yammacin Najeriya, in kayan da kake gani, ba inda ba a kai su. A ƙasashen waje kuma, kamar Niger, Mali, Burkina Faso, Gini Bisau da sauran ƙasashen waɗanda suke makwabtaka da Najeriya, ba inda ba a kai kayayyakin nan.
The situation has now changed. Accumulated sedimentation has significantly reduced the dam's water retention capacity, leading to inadequate irrigation for sustained agriculture. This shortage has far reaching consequences for the entire community.
Da in za a fara sakin ruwa, mu da muke gaba da na baya za mu sami kamar tsawon wata 6. Yanzu kuwa kada aka fara a watan 11 zuwa watan 12, watan da ruwan ya kare. Shi ne kalubalen da muke samu. Muna neman a yara ne wanda suke zuwa suna mana rijiyar burtsatse. Za a zo a kafa rijiyar burtsatse a saitin rafinka. In ka samu, to wannan ruwan na burtsatsen nan da shi ne muke yin aiki, muke iya ƙoƙarin abin da muke nomawa yanzu.
The deterioration of Sabon Gari Dam has not only stalled agriculture but also strained the economy, affecting traders, businesses, and futures. The decline in production undermines food security and hampers economic growth on the national scale.
Matsalan karancin ruwan dam ga manoma dole ya shafi 'yan kasuwa, domin manoma sai sun noma sannan ɗan kasuwa za a kawo shi siya. Su kuma manoma, tun da ba ruwa, bayan da za su yi noman nan.
Saboda idan haka ka buga gaba ɗaya, za ka ga sama da mutum miliyan 1 ne wanda suke amfana da abinci a sanadiyan wannan albarkaci na noma da ake yi a wannan shiya namu.
Tun daga kan masu sai da iri, masu sai da magani, masu nomawa, masu aikata shi idan ya nuna, to a gaskiya za ka samu mutum sama da 10,000.
While the state government is doing its best, the burden of extensive responsibilities and ongoing debt repayments has made it difficult to fully address the dam's needs. We are therefore calling on the federal government to support this crucial project for the future of Kudan.
Muna buƙatan gwamnatin tarayya ta shigo maganan wannan dam, saboda gwamnatin jiha tana bakin iyakacin ƙoƙarinta, to aiki ya riga yi mata yawa. Shi ne muke buƙatan gwamnatin tarayya ta shigo cikin wannan aiki na maganan dam na Sabon Gari, ta faɗaɗa mana shi, ta ƙara mashi bisa, kuma ta yashe mana shi ya zurfi. To hakika gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya za su amfana, za a samu rabon kamar yadda ya kamata a wannan gari, domin insha Allah muna ganin cewa za mu iya ciyar da ƙasar nan da abinci, za mu iya kuma kwasa mu kai waje.
Muna janyo hankali, muna roƙo a inganta mana ruwa a wannan shiya. Wannan shine babban abin da muke nema a wajen gwamnati. In Allah ya yarda, mun yi alƙawarin kuma za mu ciyar da Najeriya da wannan kayan lambu, kai da ma ƙasashen Afirka gaba ɗaya.
Our prayers from the people of Kudan are clear. We propose a comprehensive approach that includes desilting the dam to increase its water retention capacity, expanding the dam to meet the growing agricultural demands of the region, and creating dam checks along the dam streams to manage water flow and prevent sediment buildup.
These measures will not only restore the flow of water, but will also ensure sustainable agriculture, enhance food security, and bring prosperity back to our community.